Shirye-shiryen ku na burge al'umma su je
Yanzu zan sa nake To mai sauraro, kuna tare da gidan rediyon Vision FM da ke kan 92.5. Yanzu agogon mu na ƙarfe 10 da kimanin da rabi da minti 3, lokacin da za mu tafi shirinmu na gaba, wato shirin Soyayya Ruwan Zuma. Ai saurare lafiya.
Yeah, Auta Waziri kuke ci malam. Yeah. Ruwan zuma ke ce, da ni da ke mun dace, a zuci ba wata ke ce, na baki duk
Kaɗan ƙara kaɗan wannan ɗin.
Da ni da ke mun dace, a zuci ba wata ke ce, na baki duk soyayya ta. Ruwan zuma ke ce, da ke da shi kun dace, a zuci ba wata ke ce, ya baki duk soyayyarsa. Idan da laifin da na yi maki na tuba, dan Allah ya ni. Cikin maza dubu kika ɗan duba, kuma kika sa.
To mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma. Shirin Soyayya Ruwan Zuma shirin da ke zo muku daga nan gidan rediyon Vision FM da ke kan mita 92.5, shiri ne da ke duba kan abu a lamuran da suka shafi zamantakewa na auratayya da kuma ba da shawarwari dangane da abin da ya shafi zamantakewa na auratayya. Idan ba manta ba, satin da ya gabata an ɗauko tattaunawa ne akan abin da ya shafi amfani da kayan mata, illar shi da kuma amfanin shi. Kuma in Allah ya kaimu a daidai wannan lokaci za mu ɗora daga inda muka tsaya tare da, ko kuma ba baƙo ba ne ba wanda aka saba jin muryar shi, ni ne za a ce ma baƙo a cikin shirin, wato Ibrahim Hussein. Malam Ibrahim Hussein, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum, barka da yamma.
To Malam Ibrahim Hussein, satin da ya gabata an ɗauko tattaunawa akan abin da ya shafi shi amfani da kayan mata, illar shi da kuma amfanin shi, inda mutane da dama suka dinga kiran waya da sauransu domin suna da buƙata a ƙara musu fashin baƙi dangane da shi wannan kayan matan.
To Malam Suleiman, ai ni abin da ya faru ne ya ɗan ƙara ɗan caza ni sosai. Saboda bayan mun yi program ɗin last week mun gama, wayanda suka yi waya da kuma wayanda suka yi ta kira, kuma muka samu ƙarin bayanai sosai sosai, kuma suka ƙara cewa lallai ya kamata a ce an ƙara zaunawa a ƙara ji. Ni kaina tun lokacin da shi ya ce mu ɗauki wannan topic ɗin mu yi magana, gaskiya na yi niyyar ba zan yi magana ba, amma lokacin da Radio France ta kira mu ta yi magana a kai, sai na ga ya kamata lallai tunda abu ne mai muhimmanci ya kamata a ce an tattauna shi, sai na ce to lallai zan ba da dama a yi. To satin da ya wuce da muka tattauna shi gaskiya, bayan mutane sun kira ni da feedback ɗin da muka samu da kuma wanda suka buɗe mana abubuwan da lallai gaskiyar abun da inda yake, ya sa lallai lallai na je hankali na ya tashi sosai. Ban taɓa tunanin abun ya kai haka yadda ake tunani ba. Na tsammanin mu maza muna da ɗan sanayya ne a sama sama akan abubuwan da ake kira kayan mata ɗin nan. Shi abun kayan matan da labarin shi ya wuce mu yadda muke gani akan social media da kuma yadda muke jin labari. Akwai abubuwan da su mata da yawa su suka sani mu ba mu sani ba. Alhamdulillah, ya sa mun samu dama sosai sosai da za mu samu mu zauna mu tattauna sosai mu ga wannan abun. So yau abin da nake son mu yi shine na ɗan yi mishi headings abubuwa kamar guda huɗu da nake son mu yi magana a kai. Na farko, mu yi magana a kan shi haɗa shi, shi maganin yadda yake, ta different angle da muke ganin shi da kuma yanayin mutane da yawa yadda suka kalle shi. Yau zan fi gaskiya abin da zan yi sai dai a haƙuri da ni. Zan fitar da sharrin nashi sosai sosai wanda mutane ba su sani ba, wanda kuma su matan da kansu ne suka yi mana bayanin wa'innan illoli da wa'innan kuma sharrukan da za a samu a ciki. Don haka nan wanda take kusa ta saurara sosai, wadda kuma ba ta kusa a kira ta ta saurara ta ji, saboda idan tana amfani da shi za ta ji abubuwa da yawa a kan shi. Bayan mun yi magana da shi yadda ake haɗa shi ɗin, sannan sai mu zo mu yi magana kan kuma abin da ake kira yadda ake amfani da shi. Shine akwai wanda ana zura shi a ciki, akwai wanda ana shan shi ne a ruwa ko a abinci ko a ci. Sannan kuma akwai wanda kuma ake yin kamar abin da ake ce ma suraci ko kuma a kai kan zafin shi ko wani abu. Sannan sai mu fitar da cutukan da yawa tun daga su kansa ɗin zuwa sauransu. Sannan ƙarshe na abu na huɗu za mu tattauna shine sai mu ba da solutions inda ya kamata a bi saboda a fita cikin wannan tashin tashina da aka samu kai akan wannan harka ta kayan mata. So abin da dai muka yi bayani sosai muka fahimta na farko cikin duka tattauna da muka yi da matan da suka kira shine lalle lalle wasu daga yawa Idan aka ce da yawa daga ciki, mafi akasarin waɗanda suke sai da kayan mata suna yin shi ne akan business. Abin da ake kira business shine wata harka ce suka samu ta samun kuɗi. Kuma mafi yawancinsu babu la'akari da cewa wannan abun yana da amfanin da gaske ko baya da amfani da gaske. Abin da ya zama kawai abin mai babban abin da ake buƙata shine nawa aka samu daga wannan harkar da ake son a yi. So sai ya zama na mata sun shiga cikin sana'ar, kowa tana ganin cewa lallai kar a barta a baya, ta shiga ita ma cikin sana'ar sai da waɗannan kayan. To shine tattara mu muka tattaru a cikin wannan abu. Wannan gaba in kuka ji abin da zan faɗi sai kun yi mamaki sosai akan wasu masu saidawa da suka yi mana bayani, har yadda wasu suke da kansu su yi ma kansu review. Shine ake kira tana da shafi kaman guda ɗaya ko guda biyu, wanda a shafi na farko za ta faɗi cewa ga abin da ta sayar, kuma a wani shafin sai ta yi ma kanta message da nuna cewa ga abin da aka siya, ga kuma amfanin shi, sai kuma ta sa akan page ɗinta, wanda duk mata daga saura sun san wannan labarin da nake kuma sun san abin da yake faruwa. So bayan shi, abin da aka fara tabbatarwa cewa lallai shi maganin ba shi ba ne illa, kuma ba wai a lokacin da ba a samu ana irin waɗannan abubuwa ba. Amma dai babban abin da yake faruwa shine a zamani, a lokata, duk lokacin da al'umma ta samu kanta cikin irin waɗannan abubuwan, mata suka faɗa cikin wannan abubuwan na tashi na kafirci da manya-manyan abubuwan da zai jefa mutane cikin yamutsi da tashin hankali sukan ƙaru sosai sosai. Daga nan ne aka taso tun lokacin da mutum yake cikin dutse har lokacin mutanen da duka irin wannan ƙarni ɗin sun zo, a lokacin da mata suka yi ƙoƙarin su ce lallai sai sun ɗaga kansu daga inda suke zuwa wani matsayi, wanda kuma ba su san menene ake haɗawa ake surmuke na wannan abubuwan ba, ake shigar da su cikin abubuwan da su kansu ba su san me ke faruwa ba. Kuma haka ne abin nan yake zama musu tashi hankali har ya zama ya samu shiga cikin jininsu ko kuma ya samu shiga cikin abin da ake kira cikin ruhinsu. A wayannan haɗa abubuwan nan ana kan haɗa shi ta abubuwa da yawa ne. Abin da mafi yawancin mata ba su gane ba shine shi wayannan magungunan ana amfani da turare wurin haɗa su. Wayannan turaren kuma sukan zo kala kala. A bayan turaren da kuka gani ana nuna muku kamar wanda za a amfani da shi ne ba don komi ba saboda za ku gyara jikinku ne ko wani abu. Akwai abin da ake kira kuma turare wayanda su suke kiran aljannu zuwa ga jiki. Idan an yi turaren su ko kuma an sa su a cikin wannan magani, yakan yi ƙoƙari ya bari aljani ya yi saurin shiga cikin jikin mace, ya mace. So mahi yawanci wasu wayannan matan ba su san da wayannan ba, ba su san wayannan magungunan akan yi wayannan haɗe-haɗen ba. So yana daga cikin abin da ake cewa dole ya zama wajibi akan mace ta san wurin wace ce take samo irin wayannan abubuwa. Sannan ba zan faɗi sunayen garuruwan ba, wanda su ma cikin masu labari suka ba mu labari cewa daga wayannan garuruwan akwai wanda suke su mayu ne, kuma su mayun sukan yi amfani da irin wayannan kayayyakin mata wanda suke cinye 'yan yara a cikin cikin mace ma kafin ta haife su. Za a ga mace ko da shi takan yi ciki ta yi ɓarin cikin da sauransu, wanda shi ma yana daga cikin wannan abin na maita da suke yi a ciki, wanda su ma wasu matan ne suka yi bayani kan irin wayannan abubuwa. So duka idan muka taso za mu yi irin magana, ya kamata a san cewa shi fa wannan haɗin lokacin da ake haɗo wannan program ɗin ko kuma ake haɗo shi wannan maganin da ake kiran shi kayan mata, wanda aka sani da wanda ba a sani ba. So ya kamata mutum ya sani, ya san cewa da wa yake dealing da shi akan wannan aikin da yake son yi. Ba ko ina ne ka ji labari an ce ga abin da ake ciki ba, mutum ya yi tsalle ya faɗa ya ce a je a yi da shi. So idan muka koma za mu yi mamakin cewa lallai lallai shi wannan aikin tun lokacin da aka zo, za ka ga wata ma idan ta baka maganin ko ta baki maganin, sai ta baki shawarar cewa kada ki gaya ma kowa, kada ki gaya ma mijinki ko wasu abubuwa kafin ki fara amfani da waɗannan abubuwan da ake fara. To kaga duk abun da aka ce za a yi aiki da shi ya zama akwai ɓoye-ɓoye a ciki wurin yin wannan aiki da shi da muka faɗi satin da ya wuce, to yana daga cikin abubuwan da ya kamata ya sa maka damuwa, saboda an fara abun ba ta hanyar kenan ta hanyar da ya kamata a yi ba. Da abu ne wanda ya kamata a yi shi, ba mu ga dalilin da zai sa sai an yi kame-kame, an yi ɓoye-ɓoye da sauransu ba. Sannan kuma saboda nature ɗin abubuwan da ake cewa a zo a kawo, a kawo antar kaza, a kawo kabu na kaza na kifi, ko a samu kaza na kaza, ko a samu wani idon kaza, ko wani abu da ake sawa. Wayannan abubuwan kowa ya san cewa duk wanda ya kamo wannan hanyar ƙarshe ina za a je? Zuwa shirka. So wayannan mahi yawancin wayanda suke harkan kayan mata ɗin nan ba za a zo maka da sigar kafircin ba, ba za a zo maka da sigar fita musuluncin ba, kuma ba za a kawo maka sigar ɗin wayannan abu ba, za a kawo maka cewa taimako ne, abu ne da mace za ta yi amfani da shi ta inganta kanta, ta samu natsuwa wurin mijinta da sauransu. Amma daga ƙarshe idan an zurfafa ciki, A nan ne za a samu check kan abubuwan da bata saba ba kuma bata iya ba, wanda zai ɗauke ta daga kan asalin addininta zuwa abubuwan da zai sa ta cikin kafirci da sauran abubuwa. So da yawa wannan abun yakan faru sosai sosai, wanda za ku ga idan mun ci gaba da maganar illolin shi, za ku ga misalan abin da za mu kawo wa'inda mata da yawa suka yi bayani yana cikin abubuwan da suka kawo wannan abu. Bayan haka nan, psychology, masu manyan-manyan mutane da doktoci da suka yi magana, wato abin da ake ce ma al'auran mace abu ne da is delicate, sannan kuma is very sensitive. Allah ya halicci mace wannan wurin ya zama wuri ne yana reacting to abubuwa da yawa, wanda komai karantan abu ya taɓa wurin ya kamata a ce ya reacting. Amma idan ya zama kai ne kake ɗora shi akan kamar abin da ake kiran shi murhu, kana sa mishi wuta yana zafi, definitely wannan cells ɗin da suke jiki duk za su mutu, za su zama wannan sensitivity ɗin da suke da shi duka ya daina. Idan ya daina kuma za ki zama kamar yadda jaka take haka take, kamar a ce turmi ne ko kuma wani abun ƙarfe wanda baya da wani abu da zai ɗanɗana ko kuma ya ji ƙarfi ko kuma ya ji daɗin wani abu da ya taɓa shi. To haka za ki zama kin ɗaje kanki daga ƴa mace kin koma wani abu da ba a sani ba. Haka sauran wa'annan abubuwan da ake inserting da yawa daga su in sun shiga membrane nasu ko kuma abin da suke fitarwa da aka sa zai shiga, yakan taɓa membrane ɗin da ke cikin al'auran mace, wanda shi ma yakan kashe wa'annan cells ɗin da suke ciki, ko kuma ya canza ma mace yanayin abin da ke fita na cikinta na jin daɗi ya koma wani abu ne yake fita wanda kai kanki baki san menene yake fita a kai ba, wanda kuma zai daɗe ya cutar da mace a kan shi. Haka shi ma idan ana magana abubuwan da zaka sha, akwai abin da zaka sha zai maka amfani, akwai abin da zai sha ya zo ya kashe miki liver ɗinki ta zama ta yi rauni, sai ya zama fitsari baya tsaya miki da sauran abubuwa da yake ciki. Wayannan abubuwa ne da likitoci suka zauna suka tattara suka yi magana sosai a kansu, da wannan ciwo na kansa da sauran abubuwan da suke karuwa akan wannan abubuwa. Mu ba mu ce wannan kayan matan ba su da amfani ko babu su ba. Mu abin da muke cewa, sanin asalin abin da aka yi da shi, da inda abin ya fito, da yadda abin yake aiki, da shi mijinki da zai baki confirmation ɗin wannan abin aikin yayi ko bai yi ba, duk suna da amfani da yawa a ciki. Sannan kuma akwai waɗanda saboda rashin zalunci suke samun 'ya'yansu tun suna ƙanana su riƙa sa musu waɗannan magunguna suna sha, suna cewa wai ana gina ta saboda abin ya shiga jininta kafin ta tashi. Yare da kuka fara mata wannan abun tun shekarar ta 12, sha'awa za ta riƙa samun ta, abubuwa za su riƙa samun ta, sai ka ga yarinya idan ba a samu mata yi mata aure da wurin ba, sai ka ga yarinya ta faɗa hannun mutane, ta zama zina ya mata yawa. Yanzu akwai 'yan mata da yawa da za ku gansu tun suna secondary school sai ake ba su wa'annan magunguna suna sha. Yanzu suna nan yanzu a JSS 1, a JSS 2, ba abin da suke da su da matsayinsu da karuwai babu abin da ya bambanci. Don haka nan ba wayewa bace, ba burgewa bace ka ɗauki 'yarki tun tana ƙarama ki ce wai kina koya mata ta fara shan shaye-shayen wannan abun saboda idan ta girma za ta zama abin da take son ta zama. So gaskiya cututtukan da suke da shi da yawa, wanda ya fi ɗaga min hankali lokacin da ake bani labarin waɗannan abubuwa shine lokacin da ake min magana abu ya zama tashin hankali a ce ana amfani da wannan abun wurin sanya ma mutane aljani a jiki. Sannan kuma wasu matan bancin da muka yi magana kan mayu, sannan kuma akwai matan da suke ana kiransu lesbian, su ne masu maɗigo, wa'inda su kuma za ta zo ƙawarki ce amma za ta haɗa baki da matar da ke ba da kayan maza, wai kayan mata ɗin. Lokacin da aka baki kayan mata ɗin kika ɗauka kika sha, jikinki zai canza daga wannan tunanin da kike da shi saboda abubuwan da za su riƙa tayar miki har ta samu dama ita ma ta riƙa yin abin da take ƙoƙarin ta yi da ke. Sannan ma suka yi magana suka ce a yi muku bayani mutane su fahimta cewa menene da menene mace ya kamata ta gane cewa idan waɗannan abubuwan sun same ta lokacin take amfani da kayan maza. Na farko aka ce za ka ga ko da yaushe tana cikin baƙin ciki, za ka ga ba ta da samun sukuni ko da yaushe. Idan wannan abun ya riga ya kama ki ko aljanin ya riga ya shiga jikinki, to za ki ga ba ki da sukuni kullum kullum kina cikin baƙin ciki, kina cikin damuwa. Abu kaɗan wanda bai kai ya kawo ba sai ki ji ranki ya ɓaci. Bayan wannan kuma mace za ta ji ba ta son zama cikin mutane, takan ji tana son ta riƙa keɓewa ko da yaushe ita kaɗai. Wannan yana da cikin alamomin wannan abun, da yawan nawa, da yawan bacci, da yawan mantuwa yana cikin idan waɗannan aljanun ko waɗannan abubuwan sun kama mace ya zama duk tana cikin waɗannan abubuwan na tashin hankali da suke kama ta, ta zama duk ta irin wannan abun ta ruɗe. Sannan kuma za ka ga irin zaman mace ko da yaushe zama babu wata ta yi amfani da shi, mijinta sai ya riƙa jin baƙin ciki yana jin haushinta. Wani lokaci har wannan abun yakan kawo saki, kuma lokacin da aka sake ta za ki ga mazaje ba su son zuwa kusa da ita saboda wannan abun da aka riga aka sa mata a cikin jikinta, wanda ita tana ganin maganin mata ne ta samu, ba ta san aljani ne aka sa mata a cikin jiki ba, ko.
Ko kuma wani abu da zai sa ta mutane na gudunta saboda irin wannan tashin hankali. Akwai wanda za ta ga cewa wannan maganin idan kika riga ya riga ya shiga cikin jikinki, za ki riƙa wani wari wanda ke kanki ba kya jin warin, amma duk wanda yake mutumin kirki idan ya zo kusa da ke zai riƙa jin kina fitar da wannan warin. Ko da islamiyya ne mutum ya zauna kusa da ke zai riƙa jin kamar wani abu ya mutu. Ba wani abu ne ya mutu ba, wannan tsafin ne ko kuma wannan sihirin ne ko kuma wannan abun ne da ya kama ki aka sa miki cikin wannan abubuwan da aka yi miki na wannan kayan matan da kika je kika siya baki san inda suka fito ba. Sannan akwai abubuwa da yawa wanda har wani goro ne ake kira shi ko wani abu ne, na manta sunan shi, wata mace take labari akan shi, wanda asalin shi wani itace ne wanda aljanu ne suke cin wannan itace. An ce yanzu mata ne suke sayarwa, ake sayar ma mata wannan abun. Na manta sunan shi, kamar goron wani abun goro ne ake kiran shi. Yanzu mata zama shine babban abun. Su kuma matan ana sayar musu da wannan ne ba don wani abu ba, saboda mallakan miji aka ce yake sawa. Zai sa namiji ko kuma saurayi ko wani mai kuɗi da kike zuwa neman shi, idan kina amfani da wannan abun kina ci kina samu. Wannan ba wani abu ba ne, tsabar tsafi ne da shi ta wannan matar take yi, ta nuna kuma ta ɗora ku a kai. Sannan shine wannan abun yake amfani da shi wurin kama mutane. Da kasan boka yana aiki, haka nan su ma wannan suke ba da wannan kayan saboda adi. Ga wata nan ta turo ta ce mai sunan shi goron tula. To amma dai an ce tun asalin shi dai aljanu ne suke amfani da shi, suke sinadari da shi tun lokacin da. Yanzu kuma an ɗauko shi ya shiga gidajen mutane. Akwai wayanda suka ɗauko shi, suka ɗauko shi, suka nuna shi kamar cewa shi ne ake wani abu. Abin takaici, abin tashin hankali, yanzu 'yan matan kudu sun ma zo sun tsallake 'yan matan arewan a wurin amfani da shi wannan kayan matan. An nuna musu cewa lalle lalle idan suna nan su nemi kuɗi, duk wanda ya zo ya ce miki ga wani abu da zaki sha dan idan kin yi sadu da namiji ko kin yi wani abu zai riƙa ɗaukar kuɗin shi ya manta da abin da ake ni. Malam Suleiman, me ake kiran wannan abun? Ana kiran shi tsafi. Mu daina ɗaukan shi muna magana shi mata, tsafi ne sunan shi, tsafi ne ake yi. Kuma wannan abun sosai sosai za ka gani wata mata nuna ta turo min wani bidiyo inda aka nuna wata ana mata tsafin, ana zazzagayawa, tana zaunawa, tana suraci akan wannan wani wuta da shi mutumin namiji ma ne ba ma mace ba yake mata wannan abu.
Malam Ibrahim, ban datsi numfashinka ba, yawanci irin wannan yana faruwa ne ga iyaye mata wanda in aka zo dab ga za su aurar da 'yarsu mace, sai su ce bara ya kamata a haɗa yarinyar nan saboda ko da ta yi aure kawai namiji ya je ta da ta ba kamar ba cikakkiyar mace ba. Za ga yawanci iyaye mata ko kuma tsofaffi ne suka fi ba da irin wannan shawarwarin. Za ga har da wata wai kaza da ake yi ko kaza amarya ko menene
Duk wa'annan abubuwan, duka abubuwan da mutane ba su bari ba, kamar wannan shi irin na kaza ina da sauransu, ya wa'annan an ce daga wuraren ƙasashen Kebbi da wuraren ƙasashen Sokoto ake suke fitowa, kuma suna cikin ƙasashen da aka mana magana kan wannan issue na mayu. Za ka ga mafi yawancin matan da suka ɗauki irin wa'annan abubuwa suka ci irin wannan kaza, sai ka ga haihuwarsu ta farko da haihuwarsu ta biyu duka ya zo ko stillbirth ko kuma cikin ya zube sau ɗaya ko sau biyu. To yana daga cikin wannan sacrifice ɗin da aka ba da kan wannan abun, idan bancin kaci sai wa'annan mayun sun ci wannan 'ya'yan na ɗaka na farko ko na biyu, ko kuma ki haife shi ya koma, ko kuma ki haife shi bayan shekara 1 ko shekara 2 ya mutu. So yana daga cikin wa'annan abubuwan, wato abin da ni ban ma sani da shi ba sai wannan lokacin da muka yi wannan program ɗin last week na jijji wa'annan maganganu, shine tsabaragen tsafin da yake a cikin wannan harkar ta kayan mata. Ni wallahi malam ban taɓa, ni na tsammanin abubuwa ne dai wanda ake naturally saboda mata su ƙara abubuwan da ya kamata su ƙara saboda saduwa ta gida da sauransu. Amma na yi mamaki ne da aka zurfafa cikin wannan labarin, kuma da yawa daga cikin mu maza ba mu sani ba, sai kana labarin da 'yan mata ne zaka sha mamaki. Zaka ji irin tashin hankali da irin bala'i wanda aka kullo a cikin wannan abu. Yanzu akwai waɗanda za ka gani matan sun aure matan, mace ce take zuwa ta gaya ma ƙawarta ta ce mata ga wurin da ake samun magani, wannan magani sunan shi magani kaza, ga yadda zaki da shi, amma ta zo ne don ta mallake wannan matar. Ta riƙa karɓar mata gwalagwalai, ta riƙa karɓar mata kaya da sauran masa abubuwa, amma ta yi mata wayo ta haka, ta nuna mata ga abin da ta zo ta kawo mata, sa mata a kai. Ita kuma ana bata za ta ga cewa taimako ne aka kawo mata, wani abu ne aka kawo mata za ta yi, kawai za ta ɗauka ita ma ta riƙa amfani da shi. Amma daga baya wannan ta riga ta kama ta, ta sa ta cikin tukunya, za ta ci gaba da yi mata abubuwan da ta kamata ta yi mata kan wannan abubuwa. So sai ya zama na shi wannan abun da muke kallon shi muna mishi kamar kallon wasa, sannan kuma ga abin da ake kira shi ma kamar cultism ne, wanda shi ma su ma suna da nasu tsari. Duka wa'annan su ma wasu dabaru ne suka shirya na irin wa'annan tashin hankalin da suke da shi. Aka riƙa zuwa ana sayar ma mata da irin wannan abu, ana ce musu kayan mata ne da sauransu. Wato ashe kayan matan ana sayar da shi ne na shigo shigo ba zurfi. Za a yi ma mata wani ɗan tsari ne, a bata wasu abubuwan da ya kamata a bata a farari a sama.
Amma lokacin da ta faɗa cikin abun har ya zamana sun buɗe mata lokacin, sannan za ta ga dirty part ɗin, shine za ta ga kamar the evil side ɗin inda aka kulle, inda mutane ba sa gani, inda mu ma ba mu gani ba sai da muka yi wannan program ɗin muka samu muka gani. So lallai uwaye ya kamata su tashi tsaye. Sannan malamai su tashi tsaye, sannan hukuma ta tashi tsaye. Ya kamata ma in certification za a yi da ba da dama kan mutanen da ya kamata su saida wanda yake genuine one ɗin a riƙa saidawa, wanda kuma yake irin wannan na ta'asa da na tashi hankali da nake ciki, wanda ya rikitar mana da mutane da yawa kuma ya kashe mana mataye da mazaje da yawa da gidajen aure tun ba ne na wa'annan mayu inda suke cinye mutane ba. Lalle lalle muna kira ga mata, lalle su yi haƙuri. Duk wadda ta zo miki da irin wannan labari ta kawo miki shi, ki fara tambayar ta daga ina ta fito da shi, ina ne ta samo shi, me ake yi da shi, saboda knowledge ɗin nan an ce is hidden. Babu abin da baka san ilimin shi ba za ka faɗa cikin shi sai ka yi da ka sani a cikin wannan abu. To lallai ina ganin mahi yawancin mata da suke amfani da wannan abun, banda tsabaragen sata da ake wa mata, ana sayar musu da abin da yake na ƙarya wanda yake ba daidai ba ne kuma suna siya. So akwai kuma tashin hankalin wannan rashin lafiya da ake sa mata. Yanzu wata dokta take magana, ita ma nake magana da ita, ta gaya min ta ce idan ka ga yawan matan da suke zuwa da rashin lafiya kala kala. Akwai wadda ta ce min ita mace ta kira ta ce min babu lokacin da za ta yi wannan kayan maganin mata ba tare ta sami infection ba. Ko da yaushe ta yi har sai da dai ta haƙura da ita da kanta ta daina. Sannan bayan wannan abun kuma idan aljani ya kama mutum ko 'yan cult ɗin suka kama shi ko wani abu ya kama shi, yana cikin alamomin gane cewa wannan abun ya kama ka shine za ka ga sauyi na canjin jini, jinin da mace take zuwa lokacin da take haila, lokacin hailanta zai canza. Bayan lokacin hailanta ya canza kuma za ka ga kamar abin da ake kira shi kanshi yanayin jinin da ke fitowa mace shi ma za ka ga ya canza. Bayan wannan za ka ga wasu ruwa daban-daban, wa'insu ruwa farare wanda ruwan ba asalin wancan ruwan da ke fita ba, shi ma yana fita a kan al'auran mace. Duka wannan alamomi ne sosai sosai da suka nuna cewa lalle lalle idan an tsafin ya shiga jikin mace ko kuma wani ciwo da ake son a sa mata ya riga ya shiga jikinta ko wani tashin hankali wanda zai tayar mata da hankali, tayar ma mijinta da hankali da sauransu. Sannan mahi yawancin abin da ake ce ma saki da ake yi, za ka ga mata da yawa suna magana sun ce an sake su ba su gan ba gaira ba dalili, ba su ma san abin da ya sa aka sake su ba. To wani lokaci yakan zamana daga cikin irin wannan tsafe-tsafen da ake haɗawa cikin irin wannan kayan, ke kin yi ne saboda kina ganin kin kawo abin da ya kamata ki taimaka rayuwar ku ta yi daɗi, amma kuma kin zo wannan abin da kika samu kika yi kuma ya juye miki, shine ake reshi ya juye ma mujiya. Su kuma wa'incan da suke ciki dama shaiɗan ne yake ba su dama, dama kuma babu abin da shaiɗan yake so irin ya ga ya shiga tsakanin mata da miji. Sai kiga tun lokacin da kika fara shan wannan magani kullun cikin baƙin ciki da cikin damuwa kike, ba ki samun abubuwa waɗanda za su yi miki farin ciki, na farin ciki sun sami a gabanki. Wannan maganar da nake, mata da yawa tun da rediyo ne muke program ɗin nan, suna da yawa sun sani kuma sun san abin da nake faɗi kuma suna jin wannan abin da nake faɗi. Akwai wadda bata taɓa jin wannan abin ba, yanzu nake maka magana take gane cewa lallai tana jin wannan abin a cikin jikinta, kuma tana jin nauyi a jikinta, kuma tana jin yawan bacci a jikinta da sauransu, wanda duk ta bari ne cikin wannan shaye-shayen wayannan abun har wannan abin ya riga ya shiga jikinta sosai. Sannan kuma akwai abubuwan da sai ya yi wahala kafin a samu a fita. Ni dai a cikin iyaka abin da na yi, saboda koyaushe in na fitar da abin da yake da muni na kan yi ƙoƙari in ba da solutions ɗin wayannan abubuwa, saboda shi laifin daban yake, gyaran kuma shi ya fi amfani, ba shi ne kuma muke son a yi ba, ma son wai a ce abin ya ci gaba da faruwa a cikinmu. Na farko akwai abin da ake ce ma prophetic medicine, shine akwai ciwuwuka, wai akwai magunguna wayanda addini da malamai da al'adar mu ta nan Hausa da kuma wanda ba ma Hausawa ba suke sauraron mu duka suka amince da irin wayannan abubuwan da ake yi, wanda tun lokacin kakanni da kakanni an gwada su suna amfani, kuma wayannan itatuwan da sauransu duka ana yin su kuma ba su taɓa samun matsala ba. So ya kamata lalle mutane mu koma akan irin wayannan abubuwa, mu daina ɗaukan wayannan na hauka na tashin hankali suka zo mana mu zama su ne kawai muka runguma muke tafiya da su. Na biyu kuma ka san vendor ɗinka. Wasu vendors ɗin da na yi bayani ƙarya ce, review ɗinsu ƙarya ne, abubuwan da suke faɗi ƙarya ne, wasu ma ƙawar take turowa ta zo ta yi bayani kamar abin gaskiya ne, duka waɗannan abubuwan ƙarya ne. Lallai lallai ya kamata ki san cewa ki tabbatar wane ne yake kawowa. Su kuma uwaye muna son su sa ido, da uwayen mata da uwayen maza su sa ido. Wayannan siffofin da muka lura cewa na tashi hankali da sauransu, har da na zama mace ka ga cewa namiji duk wanda ya zo mata aure, magana aure ko wani abu, sai ya zama abin da wani lokaci daga jikin uwar ma yake zuwa kan jikin 'ya'yansu. Akwai abin da na aljani idan aka zo aka turara wannan abun ko aka sa shi a cikin gida, yakan hau ba kai kaɗai ba, yakan hau har da 'ya'yanki.
Ya sa ma 'ya'yanki duka su birkice, masu ƙoƙarin duk su koma dolaye, su daina ƙoƙari da sauran abubuwa. Duk yana daga cikin wayannan abubuwan da mutane ya kamata lalle lalle su fara gane cewa wayannan abubuwan suna da illoli sosai. So ya kamata ka san actually wannan vendor ɗin ma tana da tsoron Allah ko ba ta da tsoron Allah. Dan da wanda bai da tsoron Allah kuma ya zo yana sayar maka da irin wannan abun, kuma har ka daure ka bi shi akan wannan abun, lalle ka samu kanka cikin tashin hankali. To a riƙa sanin su wane ne wa'annan vendors ɗin, su wane ne suke kawa, kuma daga wani part of the country ne ake kawa. Na ga muku akwai inda mayu suke, kuma daga mayu ne ake kawo wa'annan abubuwan wanda mun lissafa, amma ba sai mun fitar da duka garuruwan da sauransu ba, wanda duka cikin wanda suka bubbugo waya ne suke ba mu, suka ce lalle ya kamata a gaya wa mutane kan wa'annan abubuwan. Sannan mata da suke amfani da waɗannan kayan matan, shi mijin naki shi ne ya kamata ya zama shi ke baki feedback. Ya zama shi ne ai shi aka yi don ya ji daɗi. To ya kamata a tattauna da shi a lokacin da za a yi da lokacin da aka yi da kuma lokacin da ake son a ji labarin wannan abin ya yi ko bai yi ba. Ya kamata ya zama ba abun ɓoyewa ba ne. Duk abin da yake alheri ne, ban ga abin da dalilin ya sa a ɓoye ba. Shi yasa muka ce can wurin haɗa shi, duk matar da take ce miki ki ɓoye mijinki bai sani ba, to lalle lalle tana son ta baki wani abu ne wanda daga ƙarshe zai zama miki tashin hankali. Amma in abu ne ya kamata a ce zaki iya ta gaya miki ya kamata ki tambayi mahaifiyarki, kuma zaki iya tattaunawa da ke da mijinki akan wannan abu. Idan abin alheri ne sai ku haɗu akan shi, sai ku haɗu a cikin alheri. In abin da shiga ana bi da baya baya ne, sai ki kankare ki ce lalle wannan abun ba za ki ba. Kuma duk abin da zai kawo miki hasara, a ce sai kin sai da wasu abubuwa naki ko gwalagwalanki ko wani abu saboda ki samu wannan abun, to lalle lalle za ki sa kanki cikin wannan abun da ake ciki. Sannan kuma abin da ake kira kuma, sannan lokacin da mace ta fara amfani da shi, ko ce ga ma yar uwarki, kace ma kanwarki ko yayanki cewa zan fara amfani da wannan, ya kamata ta riƙa zama tana kula miki da cewa lalle wannan abun yana da impact a kanki ko baya da shi. Saboda misali, yanzu in kina da sound mind ɗinki kuma kullum kina lafiya, sai kika fara sha baki gaya ma kowa ba, ke ba za ki san lokacin da aljanin ya shiga jikinki ba, ko tsafin ya shiga jikinki, ko wani tashin hankalin ya shiga jikinki, ko cuta ko kansa ta kama ki. Amma da a ce lokacin kin yi tattauna da ke da sister ɗinki, ko da ke da mamarki, ko da ke da mijinki kika fara, shi da kanshi mijinki zai gaya miki cewa kin fara yin duhu saboda wannan maganin da kike sha, ko kuma ya gaya miki cewa kina rama saboda wannan abin da ya kina cewa, ko kuma yar uwarki ko wani abu ta ce miki na ji kina yin wari kwanan nan, saboda tuna miki cewa lalle wani abu ya shiga cikin jikinki, saboda ki fahimta. Shi ake son ake cewa ko da yaushe is very important ka riƙa carefully in kai kana lura da kanka, sannan kuma ka sa wani ya riƙa luran maka, saboda ka san cewa kan hankalinka na nan ko hankalinka ya gushe. Saboda idan hankalinka ya gushe, kai kanka ba za ka iya faɗin cewa ka sani cewa hankalinka ya gushe ba. Dole wani ne zai gaya maka cewa hankalinka ya gushe. Wannan labarin da muke da shi, muna da aunties, muna da sisters, wasu shiga cikin wannan al'amarin na shaye-shayen kayan mata, mu mun san sun zauci, mun san sun lalace. Wasun su yanzu mazan su ma ba su iya control da su, saboda tun farko na muku bayani cewa ba abin da yake haifawa sai bakin ciki. Bai yiwuwa ka ga mace tana ɗauki irin wannan na tsafe-tsafen kayan matan nan, wanda ita bata san ma tsafi ba ne, tana ganin hankali ne aka bata shi, ka ga cewa bata samu cikin bakin ciki kullum ciki ba. Za ka ga kalmomin mijinta kullum kalmomi ne wanda shi kalmar shi ta yi gabas, ta ta yi yamma, ba ka wani abu da za su yi ka ji kalmomin sun haɗu a wuri ɗaya. Saboda me? Saboda tsabaragen amfani da irin waɗannan kayan da suke ciki. Lalle mata, kada ku halaka kanku, kada ku halaka 'ya'yanku, kada ku halaka masu gidanku, saboda kuna tunanin wani abu da aka baku labari wanda ba za ku iya gusarwa ba, cewa mijinku zai iya ƙara wata mata, ko kuma mijinku yana neman wata mata a waje, ko saboda wani abu ki samu ki kashe kanki. Aure idan baya daɗi kuma ba a zama ana jin daɗin shi. Kun program ɗin muna faɗi, shi saki ba abu ne wanda yake mummuna, an ce wai ake an ce abu ne mummuna, amma abu ne wanda ba kafirci ba ne a addinin musulunci. Idan ka yi shi halal, lalle halal ne, kuma Allah subhanahu wataala zai taimaka muku a cikin abin da kuka yi. Amma kada a ce a cutar da wani, kai ba a yarda ki cutar da shi ba, shi ma bai yarda, Allah musulunci bai yarda ya cutar da ke ba. Don haka nan ya kamata lalle lalle maza su bincike. Idan matan ku suna yi, ku zaunar da su. In ma ba su ji wannan program ɗin ba, za mu sa su a Zita TV wanda mutane su je su saurara. Idan suka saurara, ka zaunar da matarka, ka kunna mata wannan abubuwan saboda ta san abin da take ciki, ta san inda ta samu. Mu ba mu ce kayan matan nan dole mun ce mishi dukkan shi kowane iri mara kyau ba ne ba, abin da muka yi bayani ba ne. Amma mun zazzauna tun lokacin da aka yi, ni raina ɓaci kawai yayi. Tashin hankalin da na ji da labarin da na ji mata suka babbani akan wannan abun, sai kwata-kwata nake ƙoƙarin ma ina zan samo inda yake daga cikin alherin cikin wannan abun. Ni makin tashin hankalin shi kawai na gani.
Mafi yawanci almost 80% da ƙyar na samu, kai ban ma samu ko ɗaya wadda ta zo ta zauna mun ta yi min bayani ta ce mun, Malam Suleiman, ta ce min ita ta ji daɗin wannan abun ta shiga cikin shi ba.
Wasu ma daga cikinsu ma sai an kai su can gurin su masu irin ba da wannan maganin, sai su ce sai sun yi amfani da su sannan za a samu irin abubuwan da ake da buƙata.
Duk ba wallahi Malam Suleiman, da ka ji labarukan irin waɗannan abubuwan da muka ji, kai akwai wadda matar auren da ta je aka bata irin wannan maganin, amma wai ma da maganin sai ta samu maza daban-daban guda biyar ta sadu da su sannan maganin ya shiga jikinta.
To kuma me amfanin wannan?
To me amfanin wannan magani tsakani da Allah? Me amfanin wannan magani?
Garin neman gira za a je a rasa ido.
Ka gane, ka zo duk ka rikita kanka, ka lalata kanka wai saboda kana so. Kuma mafi yawanci za ka ga an fi tattauna wannan magana wai akan wai mallake shi zai baki duk abin da ya ga dama, zai baki jari, zai baki kuɗi. Yanzu matan mu sun an rage, an dawo da su zuwa wanga level din. Matan da suke mata masu daraja, mata masu girma, mata masu ma'ana da muke da su, matan arewa, a ce yanzu cikin wannan abun, ni tun da na ga ana ta wannan kwaba kwaba, ni ka san ko sai wannan ya ce min mu yi magana, nace ni bani son maganan kayan mata akan cikin rediyo, don harkar su ce mata ko ba su ta abin su. To lasu da ni wannan magana, ashe Allah ne zai kawo wannan wannan a so sa musu inda yake kaikayi su kawo.
An so musu inda yake musu ƙaiƙayi.
Kowa ta kira ni sai ta gaya min irin damage da tashi hankali ta yi. Su kuma matan na gaya musu, su masu aikin yanzu ga ha gani yanzu kalli bidiyon, za ka ga ransu ya ɓaci, za su ga cewa a'a, ai ba a musu adalci ba, wannan abun an saba, wannan ana yi. Ai ni ban ce kowa da kowa ba ko? Idan ku kuna yin na gaskiya, kuna ba da na gaskiya, su wayanda suke ba da na ƙetan da ku, ta yaya za a bambance tsakaninku da ku da su? Sannan me yasa za a ɗora matan mu kan abin da ba su sani ba? Wannan abubuwan duk ba an yi zama da su ba, duk ba a zauna ba, sai ya koma irin wannan tashin hankali. Yanzu ma wai adda wata electric chair din aka kawo, wadda ita wani abu ake kunnawa daga China. China, wai China ne suke ce musu wai ga inda mata suke. Ka je China ka gani, su suna amfani da wannan kujerar. Amma wani shedan ya je China ya rubuto wannan abun kujerar, aka ɗauko tun daga China aka zo aka kawo ta. Wai a ce wai mata suna zuwa wai suna sayan wai kashin raƙumi. Wai kashin raƙumi shi ake sawa a ƙasan wannan abun tukunyan wuta, a sa mata wuta, mace ta zauna da gabanta akan wannan abu. Dan Allah yanzu a ce muna ba mu haukace ba. To ya kamata lalle lalle da shugabanni da malamai da masu unguwa da iyaye a tashi tsaye sosai sosai. Ni da ba mu ma ji wannan abun ba tunda muna da mun riga mun yi minti mu 30 za mu buɗe abubuwa waɗanda suke da labarin da ma yafi namu su suna nan. Ba sai ka zo gidan rediyo ka ba da labarin duka abin da yake faruwa ba. Muna da group ɗinmu na WhatsApp da wanda muke zuwa na da shi ma za mu rubuta number ɗin, za mu faɗi number da sauran abubuwan da muke ciki. Ya kamata lalle mutane mu abin da muke so cikin wannan da kuma da muke bayanin kan wannan program shine muna son ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu mu riƙa amfani da wannan program ɗin a canza mu mutane tunaninsu, a gyara gidaje, saboda daga gidaje ne ake samun al'umma, daga cikin gidaje ne ake samun shugabanni, a cikin gidaje ne ake samun unguwa ta natsu ko bata natsu ba. Duka dai the smallest part in society shine kan fara daga unguwa. Daga unguwa ne ake gina duk wani abu da ake gina. In mun ga bandit yau, ko mun ga wani shehin malami, ko mun ga wani abu, duka dai product ne na gida. Akwai uwa, akwai uba, sannan aka samar da shi wannan malami ko wannan likita ko wannan ɓarawo ko wannan mugun mutum da aka samu. So babban abin da muke so shine shi kuma mu'amala ta haihuwa ba a yin ta sai mace da namiji sun haɗu. Sannan wannan kayan matan yanzu an ɗauko shi tsakiyan wannan mu'amalar da ake samar da al'umma, an jefa shi a ciki, kuma an jefo shi a lokacin da bai kamata a jefo mana shi a wannan lokaci ba, lokacin da akwai wannan social media ɗin.
Malam Ibrahim, wani abin takaici ma da kwanaki na ga yake faruwa akan shi wannan kayan matan. 'Yan mata ne za ka gan su wanda ba su da aure, ba su da kowa, ba su ma da niyyar auren. Amma za ka gan su suna, su ma har sun yi wayo ko kuma in ce idonsu ya buɗe su yi wannan ta'ammali da irin wayannan kayan mata.
Dr. Na'ima ta ba mu labari, ta ce mana ta je secondary school ta isko 'yan mata a secondary school wanda suke zuwa da shi suna sayarwa. Last week da na yi bayani, na yi bayani akan wannan. A secondary school suke sayar da wayannan magunguna. A secondary school wadda babu mace da take aure. Amma mace tana ɗauka tana secondary school. Yanzu akwai uwaye, na gaya maka, uwaye ne suke ba 'ya'yansu ɗin da kansu, wai suna tsima su ne tun yanzu kafin su tashi su zama wani abu. So wace al'umma, a wane karatu ne kuma a wani zamani ne muka zauna muka kawo kanmu cikin wannan tashin hankali ciki? Yarinyar da ta fara shan wannan abubuwan duka sensitive organs ɗinta sun riga sun zama wani abu, ko da za ta kai shekara tana JSS 1, JSS 2, sai dai ka ji ta kawai ta zama wata ƙaramar karuwa. Kuma muna gani duk abin da nake faɗi nan, kowa yana cikin unguwa, yana cikin layi, yana cikin wurare, ya san abin da nake faɗi. Amma me yasa za mu ce mu riƙa shiru shiru da waɗannan maganan, ba a buɗe su, ba a maganar su? Sannan abin nan yana cin society ɗinmu, a ce a yi shiru. Ba magana a shiru, sannan kuma a riƙa tallar su. Yanzu idan za ka yi googling akan Instagram ko akan Facebook kayan mata, idan ka ga shafi shafi shafin ba ka iya ƙirga.
Ba sa ma ƙirguwa.
Ba su ma ƙirguwa.
Wasu ma saboda tsabar rashin mutunci a gidan rediyo suke zuwa ana musu tallan wa'annan abubuwan. Sannan bayan wanda ya zauna ya je ya tabbatar cewa wa'annan ba masu cikin wa'annan cult din, ba su cikin mayu, ba su cikin masu tsafi, ba su cikin wa'anda suke zuwa suna cinye ma mutane ƙananan yara tun suna cikin ciki. Duk mun samu labarin wa'annan abubuwan suna faruwa. Lalle ya kamata mata su tashi tsaye, su buɗe ido sosai, su gane cewa lalle wannan abun ba wasa ba ne. Wannan magana da aka yi, ban taɓa program inda na ji haushi kuma ina magana ina jin haushi ba irin wannan program inda na yi yau, saboda babu inda nake jin tashin hankali in ga yadda al'umma za ta rikice, ta lalace, ta ruguje gaba ɗayanta irin wannan abin da muka kama. Sannan in ka ji wannan yadda wannan kayan matan ya shiga gidaje, babu gidan malam, babu gidan sarki, babu gidan talaka, babu mai shi. Shi wannan saboda tsabar bala'in wannan kayan matan, har na naira kwabo in kana da shi za, har na kyauta idan ka je ka yi aiki da shi ka dawo ka zo ka biya.
Wato mutane ba sa tsaya su duba su gani, su sun ɗauka cewa auratayya kawai kamar a ce saduwa aure shine auratayya. Shi sa duk yawanci mutane suka karkatar da hankalinsu zuwa irin wannan abubuwan. Amma kamata ya ce mutanenmu sun karkata akan shi menene auratayyan ma. Batun shi wannan saduwa akwai, shin akwai wasu abubuwa na daban ne?
Malam, ai Shi an ce maka shi eyes on the case shine yana daga ciki. An san cewa eh, lalle yana da amfani, kuma daga nan ne ake haifar da wasu yaran da za a haifa. Ba wanda ya taɓa doubting kan menene saduwa a cikin soyayya, amma a cikin aure da riƙe aure da riƙe miji, sex shine saduwa yana ba shi yake mafi babban abin da ya kamata a yi ba. Sannan cikin program ɗin da nake cikin last week, na ma mutane bayani, mata sosai su fahimta, maza ma sosai su fahimta. Idan namiji da mace za su sadu, abin da ke saduwa abubuwa ne guda huɗu. Ku daina bari kawai physical body kawai yana haɗuwa. Idan physical body ne kawai yake haɗuwa idan lokacin za a saduwa, to saduwar ba ta daɗi, shine za a je neman kayan mata. Abin da ake buƙata idan mace da namiji za su sadu a lokacin da suke a saduwarsu ta auratakewa, akwai abin da ake ce ma emotions. Ya kamata a ce emotion ɗin mace ta tattaru wuri ɗaya. Ba a cewa ka gama zazzage ta ko ka hana mata abin da take so, sannan kana tunanin idan ka sana da ni'imar jikinta ya zo a ce ta zama wet. Ba ta zama wet saboda mind ɗinta da tunaninta baya kan ka ko baya kan wannan lokacin da kake son kai wannan abin da ita. Sannan bayan emotions nata da emotions ɗin namiji, akwai abin da ake kira energy. Shi jikin ɗan adam, tun ba dai na mace ba, yana extracting energy. Shine zaka ji bature yana cewa kun samu chemistry iri ɗaya. Shine kake an ce manzon Allah ya ce kada mace da namiji su keɓe wuri ɗaya da babu, za ku ji wani abu ne attracting force wanda zai riƙa attracting ɗinku tare. Shine wannan energy ɗin da ke sanyawa kaji an ce ai an yi kash, ai ko ba san da aka faru ba, ga sai suka fada ciki aka samu aka yi zina ko aka yi wani abu. Wannan energy ɗin ya fi kowane energy ƙarfi. Energy ne wanda idan kila za ka iya combusting ɗin shi a cikin wannan ɗakin, sai ya rusa wannan gidan. Shi ne sa aka ce duk inda mace take ta tafi da muharraminta, ba don komi ba, dan lokacin da wannan energy nata ya hargaɗo wani ɗa namiji, to lalle wannan zaman akwai ɗan uwanta a guri, sai ya zama ya kiyaye ba a samu an ka faka cikin wannan. So wannan energy ɗin ba wai an bar shi ba ne akan titi kaɗai, da shi ake son ki shigo da shi cikin gidanki. Kuma me ke ruguza wannan energy ɗin? Tsabaragen gulma, sata, iya yi, jin kai, girman kai da sauran abubuwa. Duka wa'annan abubuwan suna cinye ma mutum wannan abubuwan da suke, sannan kuma suna dakina abin da ake ce ma ruhi. Shine na uku daga cikin abin da nake son in bayani akai. Ruhin mutum yana cika ya cikin part of abin da ake cewa lokacin zaka sadu da mace, ya zama da ruhin ki da ruhin su suna son junansu. Ruhi opposite ruhi guda biyu sukan hating junansu sosai. Idan ruhi ɗaya ya zama baƙin ruhi ne, ruhin ɗaya ya zama farin ruhi ne, ko kuma duka baƙaƙen ruhi ne. Abin da ake so, kana da farin ruhi, ita ma tana da farin ruhi, shine idan kun samu ku yi saduwa, sai ya zama da energy ɗinku da ruhin ki da ke jikinki da gangan jikin da ke jikinki da wannan energy ɗin sun sadu, sun haɗu a wuri ɗaya. Su ake kira four dimensions of life. Idan suka haɗu kuna kan gado, sai ku ji cewa lalle kun kai kanku wata lahira ko kuma wata aljanna, saboda irin daɗi da za ku samu ku ji tsakaninku da kai da ita. Za ka ga cewa idan ka taɓa hannunta, za ta ji hannunta ya zama har cikin zuciyarta, ta ji shi, ta ji shi a kasansan ƙafafunta, ta ji shi a tsakiyar ƙwaƙwalwanta. Saboda me? Saboda wannan energy ɗin da kake extracting, ita ma take extracting. Amma idan kika zo kina tunanin mijinki, kin yi shaye-shaye, kin sha kayan mata, kina ganin yau in kin sadu da shi, gobe zai ka baki kujerar Makka, ko kuma in kin sadu da shi zai ɗauki wani gidan shi da ke wani wuri kaza ya baki. Ko da kika zo, mind ɗinki baya kan wannan abin da za ku yi, ruhinki ya riga ya barke saboda kin zama baƙar mace. Babu wani abu da zake da shi Babu yadda za a iya taɓa ki, ki ji ni'ima ta fito cikin jikinki. Shi ma hakan shi zai ba wani ƙarfi da zai samu balle ya tsaya cankam yana namijin ki ya sadu da ke, za ki ga ya shige ki minti 10 ko minti 20 ya fita. Sannan yana daga cikin abubuwan da mata ba su sani ba, mahi yawancin wasu mata waɗannan kayan mazan da aljannu suke badawa da kuma wanda ake haɗa su ba da mugun gani da kuma mugun ji, sukan yi tasiri a kan ɗa namiji wanda suke karya mishi mazaƙutar shi. Yana shiga cikin irin wannan naki baya ƙara samun sukunin da zai iya tsayawa idan ya zauna wurin mace ko zai sadu da ita. Ya kamata lalle lalle mu tashi mu maka mu faɗa mu gane cewa wannan kayan matan abubuwa ne na tashin hankali wanda ya wuce abin da muka sani kuma ya wuce abin da hankali zai ɗauka. Lalle lalle mu yi ƙoƙari kada mu halaka mazanmu, mu halaka 'ya'yanmu, mu halaka kanmu saboda wai wannan abun na zamani da ya zo mana muna kiran shi kayan mata. Lalle lalle ba kayan mata kaɗai ya kamata mu zauna mu ya zama shine ba. Ya kamata mata su shiga islamiyya bayan an shiga wanda ma islamiyyar Malam Suleiman an ce tana daga cikin wuraren da ake zuwa saida wannan kayan shi ma a cikin islamiyya.
Ai duk inda mata za su samu a ce a taro ko ina suna da
So so a islamiyyar ma an zauna shi ma sai da shi ake yi. Daga an fito an gama karatu za a zo a saida a je a raba. Ke an saida miki abin da kawai kus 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 aka yi miki. A wani ma in ana saida shi da kasan ana saida cocaine ko ana saida wata ƙwaya ana tunanin wani zai kama. Shin wannan abin in alheri ne me yasa ake ɓaɓɓoye shi? Sannan namiji idan za ta zo sai ta ɓaɓɓoye saboda mijinta tun da zan shi za a yi, mai yasa ba za a sa shi cikin wannan lissafin na wannan abin da ake son a yi ba? Tun da shi ake son a ji daɗin ya kama a zo a haɗu tare a samu a yi. Lallai mun cinye ma mutane lokaci malam, wannan sai ka buɗe musu dai muga iya wa'inda za mu iya ɗauka. Amma dai abin da muke ƙoƙari a yi don Allah a yi ƙoƙari a gyara. Mun yi wannan program ne don a yi gyara ba don a lallace ko a yi zage-zage ko a ce wani ne bai fahimci abin da ake ciki ba. Idan ba ka da ilimin wannan abun ka je ka nema, in baka san inda labarin yake ba ka je ka binciko ka ji irin waɗannan labarai. Ya kamata lalle kuma wayanda suka ga sun riga sun faɗa ciki, ni dai bani ba da maganin iskoki, bani ba da maganin aljannu, bani ba da wani abubuwa. Abin da kuka je kuka shiga ciki sai ku je ku tambayi manya-manyan malaman da ke unguwanku da wuraren da kuke ciki, ku tambaye su su taimake ku, ku san yadda za a fitar da ku cikin wannan abubuwan. Amma kuma wasu sun bugo mana sun mana bayani da ake abubuwan nan da ake kulla shi da kulle shi, shi ma in mun samu lokaci za muka zo rediyo za mu mutane bayani.
Akwai wani ɗan takaitaccen labari da zan bayar. Akwai wani wacce na gani kwanaki ta rubuta a wani feji take cewa ita ta yi amfani da irin maganin matan nan ne, wai tana so wai hips ɗinta su ƙara girma. To at the end da ta yi amfani da wannan maganin, instant ta samu abin da ake buƙata na biyan buƙatar, sai ɗaya ya fi ɗaya girma, wayan ta rasa ma ya za ta fita kunyan ma fita take a
Haka haka ma ake. Wata mata ce ita ma ta yi na ƙara nonuwanta, ita ma nonon ɗaya ya girma ɗaya nonon ya yi ƙarami. Wato duka waɗannan abubuwan da ana yin su da bature ya daɗe da yin su, shi ma wanda yake ba da magani dole abin da ake ce ma implant ake sawa a ciki saboda a tada shi. Halitta ce, idan Allah ya halicce ka da halittarka ka gode ma Allah. A kowace mace aka halicce ta a duniya, mai ƙiba ce ko siririya, mai manyan abun nan ne ko mai ƙanana, dukan shi Allah kowa ya ƙirƙira mata wanda yake mijinta. A haka zai ganki kuma zai soki akan wannan abubuwan da yayi. Amma lokacin da kika ce ba kya son jikinki, jikin wata kike so. Akwai wani abun ɗamewa da na gani ita ma wata dokta ta yi bayani ɗazu, wani abu da ake ta ɗame ciki da shi. Yanzu har abin ɗame cikin ya zama yana kawo spinal cord problem da sauransu.
Na gane ka.
Wai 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 ni ina tausaya ma mata. Duk wannan tashin hankalin saboda me? Saboda me? Allah dai ya sauwaƙa.
To bara mu ba masu saurare lambar da za su kira mu. Lambar da za su kira ita ce 07045888662. Lambar maza ita ce 07045888662. Sai kuma lambar mata ita ce 09022246771. Lambar mata ita ce 09022 biyu, tunda a kanku ake tattauna bari in ƙare muku gwari-gwari. 09022246771. Hello. Wannan mun rasa shi. Hello. Hello. Hello.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Da muke magana?
Alaikum assalam.
Kana magana da Maman Samra daga Unguwar.
To muna sauraron ki a daidai wannan lokaci.
To mun ji maudu'i, Allah ya saka da alkhairi, don gaba ɗaya kama kan mata ne. Kuma mun ji inda muke da kuskure da abubuwan da ya kamata duk za mu gyara a kan harkar shan magani. Insha Allah a ci gaba da ƙara wayan mu da waɗanda ba su fahimta ba kai. Kowa ya gane inda yake da kuskure ya gyara. Muna godiya.
To mu ma muna
Masha Allah.
Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam.
Barkan ku da dare.
Barka dai.
To alhamdulillah, masoyin wannan gida ne Manir Ahmad, ministan faila da ke jihar Lawa.
To Malam Manir, muna sauraron ka da wannan lokaci.
To mun ji irin gudunmuwan da kuke ba mu. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa wanda aka yi wannan abu domin suna ji. Don gaskiya ni kaina ba ni da ilimin abun, amma ina tunanin anya wannan abun ba zai zama yana cutarwa ba. To a gaskiya iyayenmu mata, don Allah a gyara. Kar garin neman ƙiba a nemo rama. Kowane abu, duk abin da kaga Allah yi, to ya fi ka sanin kan abin. Kuma ya san dalilin da ya sa yi maka haka. In ya yi ka mai kiba, to ya san dalilin da ya sa yi ka mai kiba. In ya yi ka siriri, ya san abin da ya sa yi ka siriri. Kuma ba wata matan da za a ce kibanta ya hana ta aure, ko kuma a ce siririnta ya hana ta aure, kowa za ta samu daidai da ita. Saboda haka iyayenmu mata, don Allah mu ji mu faɗaka. Manir Ahmad, ministan faila da ke garin Labarai, fatan za ku tashi lafiya.
To Manir Ahmad, muna godiya. Hello. Hello. Wannan kamar bata san ma an ɗaga ba kenan. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Tijjani daga ƙauyen Gandau.
Sai ka ɗaga murya.
Wani ke sunana Tijjani daga ƙauyen Gandau. Hello.
Na'am, muna jin ka.
Yawa gaskiya ka an ɗauko maudu'i mai ma'ana gaskiya. Gani da Allah waɗannan abubuwan da mata su tsakanin da Allah baya dacewa. Za ka ga mace ta kai mace, amma za ka ga kamar da kuka faɗi wannan karɓe-karɓen magungunan nan haka da sauransu. Tsakanin da Allah ya kamaci a tsaya su yi kansu kiyamar laili gaskiya. Amma kuma wani ta shafa ba gaskiya ga baki ɗaya. Har da mu ma laifin mu maza. Inda tsakanin da Allah mutum ko budurwa ke da ita, idan ba a baka wannan kuɗin babu wanda za a ce ta je ta samu wannan kuɗin har ta je ta dinga kaiwa tana karɓo waɗannan abubuwan gaskiya. Ya kamata mu ma mu ba da gudunmawa wurin masu faɗa haka da sauransu. Da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Kuna magana da Maman Firdaus Barakallah.
To muna sauraron ki a daidai wannan lokaci.
To mun ji maudu'i mai ma'ana. Allah ya sa waɗanda aka yi domin su su gane abin da ake nufi, saboda duk abin da dama ka ga irin wannan abubuwa mutane sun riga a kan abu ba na kirki da ƙarshe dama zai zama illa. Kuma duk halitta da Ubangiji ya maka ce kai za ka canza ta, to dole ka samu matsala kuwa a kwana a tashi. Da fatan Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu gane.
Amin, amin.
Fatan za ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An yi lafiya?
Lafiya lau, wa ke magana?
Eh, sunana Muhammad ne daga Badarawa.
To Muhammad, muna sauraron ka a daidai wannan lokaci.
Gaskiya malam, kun kawo zance mai kyau, kuma ya kamata matan nan su kiyaye. Har ga Allah kaga wannan abu ya kamata mata su ma kansu wa'azi, saboda kaga akwai lahira fa.
Haka ne, haka ne.
To ya kamata matan nan su dinga jin tsoron Allah.
Allah ya sa mu dace.
Na gode, ku tashi lafiya.
To amin, amin.
Hello. Hello. Wato Malam Ibrahim, mutane za su ga kamar an ta'allaka kan ɓangaren matan nan fa, su ma fa mazan fa akwai nasu su ma fa laifin fa.
Ai za mu ai mun ka san mu da muke program ina mu da mu kullum mukan ce program ɗin mu ran da muka ce muka dira kan wannan za mu dira kan shi, ran da za mu yi maza za mu yi maza, kuma ba wanda zai ce mana dole sai mun haɗa lokaci ɗaya za mu yi magana. A'a, yau in magana abubuwan da maza suke yi ne za mu yi magana kan abubuwan da maza suke, kuma za mu dage a kan shi saboda me? Saboda a gyara. Amma takaita mixing abubuwa sai ka kasa gane inda kake son ka yi bayani, shi yasa mun fi son mu tsaya akan ɗaya mu ƙare shi sai mu ɗauki wani.
Hello. Hello, da wa muke magana?
Kana magana da Aisha ne.
To Aisha, muna sauraron ki a daidai wannan lokaci.
Mun ji bayani yadda ya kamata. Muna fatan Allah ya sa mata su gane su gyara halayensu.
Namiji ne wannan.
Wannan a namiji ne ya shigo da muryar mata.
Sai mu ci gaba. Je mu je next one.
Hello, namiji ne.
Eh, na sani.
Hello. To wannan Kamar an rasa shi. Hello? Hello?
Barkanku da dare.
Yauwa, da wa muke magana? Sai kin ɗan ƙara muryanki.
Ok, Khadija daga Tsammani.
Khadija daga ina?
Tsammani.
To Khadija, muna sauraron ki a daidai wannan lokaci.
To gaskiya ina muku fatan alheri, kuma gaskiya abin da aka tattauna a kai yana da muhimmanci sosai. Kuma Allah ya sa ya ji ya gyara.
Amin summa amin.
Gaskiya don ba abin da ya fi lafiyar kama muhimmanci a rayuwar mu. Amma bai kamata a ce komai abin da bai dace ba, kowane abu da aka yi shi a duniyar nan ba Turai yana da effect ɗin shi. To lafiyar kuma yana da muhimmanci. Abin da ko addini ba kyau gare shi ba, za ka yi ne don wani waye, don namiji. Namijin da a ƙarshe abin nan in ya zo ya lalata maka jiki zai rabu da kai.
Shi ne.
Ya je ya nemo wata. To me za ka illata rayuwarka akan mutum ɗaya? A ƙarshe kuma zai iya ƙyale ka.
Ƙwarai kuwa.
Ni shawara a gare ni, mata mu ji mu gyara. Kawai shi ne mafita, Allah ya sa mu.
To Allah ya sa mata su gyara ɗin.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Yawa, barkanku da aiki. An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Lafiya lau, da wa ake magana?
Yawa, kuna magana da Umar Isa daga nan Nariya.
To Umar Isa, muna sauraron ka a daidai wannan lokaci.
Yawa, to ina muku fatan alheri.
To.
Yawa, sannan kuma da Allah ina roƙon wata alfarma. Da Allah wannan shirin sati mai zuwa ƙara maimaita shi mana.
Sai dai a ɗora daga yadda aka tsaya.
Yana kan a YouTube, akwai in ka je YouTube za ka gan shi akan Zita TV.
Yawa.
Zita ɗin is Ziter TV.
Okay, okay, to shi kenan.
Eh, amma insha Allah in mun samu wanda zai sponsoring, ka san su 'yan gidan rediyo sai ka yi sponsoring abubuwa ake sa, amma za mu yi ƙoƙari insha Allah in mun samu wanda zai sponsoring sai a ƙara maimaitawa.
Yawa. Ya, gaskiya. To shi kenan, gaskiya muna jin daɗi. Allah ya ƙara buɗe, Allah ya tsare ku gaba ɗaya da gidan.
To amin amin. To amin.
Yawa, to fatan alheri, sai da safe.
Amin. Amin.
Hello? Hello? Hello?
Hello?
Yau da wa muke magana?
Hello, barkanku da dare, na gaishe ku. Suna na Gaddafi. Malam Ibrahim Hussein, barka da dare.
Barka dai Malam Gaddafi na We Together.
Ai, ina kallon ka ai live kana ta fafatawa. Ya kamata ma a karanto comment da liking da mutane suke. Na ga mutane sun fafata.
A nan ba ga saƙonni suna shigowa daga Kano ne, daga Sokoto ne, daga gasu nan dai birjik ba za ma su karanta ba.
Gaskiya sosai, ai muna ta kallon ka kashe glass kana ta fafatawa, yana da kyau haka ai. Wato ni ma ɗan ɓangaren da zan ɗauka musamman a matan yadda suke yin irin wannan abubuwan. Ko ni na ɗan ga wasu daga cikin ma Ibrahim sai za ka ga musamman ma za ka gansu idan ka kula suna shiga shaguna, suna sayan wasu kayayyaki wanda za ka ga su da kansu wannan kayayyakin suna cewa suna ƙara masu wasu abubuwa kamar yadda kake faɗa na ɓangaren zamantakewar su da mazaje. Sannan kuma ma wani abin da yake ɗauka hankali shine wanda suke bibiyar social media, za su ga yanzu kusan mata 'yan uwansu ma sun koma nan suke yin manhaja na sai da kayayyaki ma Ibrahim sai za ka ga suna gaya masu ga ki kaza ki sai ki yi kaza za ki iya mallakar mijinki kaza da abubuwa. Duka a nan guraren matan ma kusan sun raja a gurin. Har ƙananan yaran za ka ga idan suka buɗe social media abin da sun yi karo da shi kenan za ka ga sun tsaya suna bibiya sosai.
Mm.
Gaskiyar magana irin wannan program ɗin ma Ibrahim sai ku ci gaba da yi dan na san yana faɗakar da mutanen mu sosai a arewa, kuma a hankali a hankali za a hankalta a ɗan samu dai mafita a ciki.
Insha Allah Malam Gaddafi. Insha Allah.
Na gode, sai da sabon.
Mun gode Gaddafi na We Together.
Wato dai Gaddafi yake magana sai na tuno da akwai wata da yake ba sai an kama suna ba, wata mata da ta yi ɗan shura a ɓangaren shafukan sada zumunta. Ita ma tana tallan irin waɗannan abubuwan magungunan nan barkatai, kuma gwamnati tana kallo aka ƙyale ta ta ci gaba da har kalamanta ma ta tashi ma tallan maganin ma da kalaman batsa take amfani wajen tallan magungunan ma.
Ai ba ma kalaman ba, wasu daga cikin wanda kake magana inda ina ganin ita na ka kama abin da ke bari wayannan 'yan cult ne, sannan kuma suna cikin wayanda aka ba da labarin su suna sai da abubuwan da aljannu ke shiga jikin mutane. Kuma mafi yawancin abun powers ɗin da ake samu na wannan magungunan har take sa shi yake wannan tsada saboda tsabaragen bokanci da tsafin da aka sa a ciki ne.
Hello? Wa alaikum salam. Ki ɗan rage sautin rediyon ki. Hello?
Hello, da wa muke magana?
Na Hassan daga garin Mando.
Ka ce?
Hassan daga garin Mando.
To Hassan, muna sauraron ka daidai wannan lokaci.
To, ai wannan laifin ba mata kaɗai za a ɗaura ma ba. Wayansu lokutan ma da laifin mazan. Za ka duba sosai. Za ka ma mazan ne suke ɗaukan kuɗi su ba mata su je su yi siyayyan wannan abubuwan da suke amfani da shi. Kaga su ma sun ba da gudunmawa kenan. Hello?
Hello, muna jin ka.
Kuma wayansu kuma zubin ƙawayen suke bi. Saboda ƙawarta fara ce, ita ma sai ta koma fara.
Malam, shi ne laifin ɗan namiji. Shi ke nan malam, ɗan namiji ya ce na son fara, ke ki je sai ki ma namiji ki koma fara.
Wallahi zan ga haka abun ke faruwa.
Ya kamata akwai hankali, akwai tunani, akwai uwaye, akwai masu faɗi da aji a cikin gida da waɗanda za su hana da waɗanda za su sa. Shikenan ɗakar kawai ta ga ta ce maza ana son farare, ka haife ka baƙa, shikenan sai ka bar ta ita ma ta je ta samu kayan bleaching ɗin ta koma fara.
Akwai wanda suke bari ma.
Sai mu gaya ma kanmu gaskiya.
Cases ɗin na ya faruwa sosai.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa ku tashi lafiya.
To amin amin.
Hello. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Ibrahim, barka da aiki.
Barka da.
Ka ɗan rage sautin rediyon ka.
Ok, kana magana da Ammar Alhassan Ɗanbatta.
To Ammar, muna sauraron ka daidai wannan lokaci.
Malam Ibrahim, mun ji maudu'i, Allah ya saka da alkhairi. Hello?
Hello, muna jin ka.
Ci gaba da magana.
Yawa, na ce zan iya tambaya kan ko dan ka ce magunguna ba shafin ka ba ne ba ko?
A'a, ba shafi na ba ne, ni bani ba da magani, bayani nake.
Eh, haka ne. To amma misali akan maganin.
Hello?
Hello?
Muna jin ka.
Maganin bature da na Islamic chemist. Wanne mutum ya kamata ya fiye amfani da su? Domin shi na bature na ga yana saurin sakin mutum.
Eh, dukansu in na bature za ka amfani da shi, sai ka fara zuwa wurin likitanka, ka gaya ma likitanka damuwarka. Idan kana premature ejaculation, shine kakan yi saurin kawowa idan kana saduwa da matarka, sai ka ma likitanka bayani. Bayanin in kai ko kuma ka ce gabanka baya da ƙarfi, shi ma za ka yi ma likitanka bayani. Su likitoci suna da wannan abin da ake kira waɗanda sun yi karanci wannan al'aurar ɗa namiji. Za a haɗa ka da shi, zai gaya maka in daga abincinka ne, zai gaya maka in daga wani abu ne kake da shi da sauransu. Sannan akwai maganin da ya kamata ka sani ko kuma abin da kake ci ko wani maganin da yake sa maka wannan abun, zai gaya maka. In kuma ka je wurin da suke prophetic medicine, su ma duk sun yi karance karance kan irin waɗannan abubuwan, sun san kuma za su tambaye ka kana da diabetes ko kana da hawan jini ko kana da wani abu wani idan aka baka wani magani mai bauri ka sha zai samu maka matsala. Dama babban abin da ake so a ɗa namiji shine ya zama zuciyar shi tana bugawa, jini na circulating a cikin jikin shi. Da zarar jijiyoyin shi na buɗe kuma jini na iya yi, to wannan emotions ɗin nashi idan aka tayar nan da nan zai samu ƙarfin da zai sadu da mace. So amma kowane abu yana zama ciwo ne, da haka nan ko da yaushe a riƙa samun masana. Shi matsalar da muke da shi kenan, duk abin da ba masana ake samu ba. Yanzu wannan magana da muke na kayan mata, kamar da ana yin shi ne na waɗanda suka yi da sani a kai. Amma yanzu 'yan mata za ki gani wadda take ba abin da ya alakanta ta da sai da wannan abin, kawai neman kuɗi ne ya sa ta shiga ciki. Ba wai ta karanta ba ne, ta karanci halittar 'ya mace, ta halicci halittar ɗa namiji, ta san yadda za ta samar da wannan abubuwan saboda a samu sauƙi, a samu saduwa, a ji daɗi. A'a, kawai tana yi ne don ta samu kuɗi. So abin da muke kira, akwai irin waɗannan malamai, akwai prophetic medicine ɗin, akwai kuma na likita. Duk wanda ka je ka samu, in Allah da za su maka bayani da za ka fita cikin wannan lalurar da kake ciki.
Hello. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kuna yi muna jin daɗi wallahi, wannan shiri akwai ban sha'awa kuma muna fahimta sosai wallahi. Wallahi tallahi sosai 100% wannan shiri ni.
Hello.
Ya ɗauke.
Ina tunanin kamar ya samu matsalar network.
Network ya ɗauke.
Hello. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da ƙoƙari, sunana Alhaji Yusuf ne mai alfikawa ƙara.
Wa salam.
Ya aiki?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To muna da sauraron ku wallahi, kuma jama'a da yawa suna amfana. Wato wannan matsalolin da kuke magana a kai gaskiya kusan jama'a da yawa Faɗa kan musamman ma su matan, kuma kamar yadda wani ya bayani ɗin nan fa. A da yawa ɗin mazajen su ne suke ba matan goyon bayan hakan. To amma ni ban ga dalilin hakan ba gaskiya. Duk yadda Allah ya maka halittar ka, ya kamata ka rungumi wannan halitta naka kuma. To in ka duba za ka ga cewar wai da ƙarfi da yaji za ka ga baƙan mace ga ta da siffa mai kyau, baƙin nan ma mai kyau ne nata. Wani haka yake son baƙin wallahi, musamman ma maza da yake suna da ra'ayi da yawa. To amma za ka ga ta lalata jikinta, kuma ma maganin ma da suke sayan irin wannan man, waɗansu ma ba su da kuɗin da za su iya jurewa, waɗansu daga samarin ne suke ba su, kuma sau da yawa su ma samarin sai su gaza. Su ma matan haka dai abin yake faruwa, sai ka ga abin ya zama wani irin dabbar dabbar kamar jikin maciji. Allah za ka ji har wari suke yi matuƙa.
Gaskiya ne.
To Allah ne ya kiyaye. Ni ma dai abin ina damuna matuƙa wallahi.
To insha Allah sati mai zuwa, in Allah ya yarda, sati mai zuwa, tunda ba mu taɓa taɓa wannan topic ɗin ba, Malam Suleiman. Ya kamata sati mai zuwa mu shiga cikin canja halitta.
Ɓangaren masu canja halitta.
Canja halitta da masu bleaching da masu ƙarin gashi da masu ƙarin kaza da masu sai wannan abun na sa kamar hips da sauransu, duk za mu zo kansu insha Allah, su ma mu bawaye musu, mu gyara musu tunaninsu da ƙwaƙwalensu su gane cewa lallai wannan abubuwan ba abubuwa ba ne wanda za su taimake su. Sannan mu saisaita kuma tunanin mutane su gane cewa yadda muka ta faɗi cikin programs ɗin da muke yi cewa mindset yana da amfani sosai sosai a cikin tabbatar da mutum a rayuwar shi ta zama ɗan bil'adama. Idan mindset ɗinka ya zama kana ƙoƙarin sai ka yi pleasing mutane, sai wasu sun yarda da kai, to ba ka taɓa jin daɗin rayuwarka. Kuma ka ga yana cikin symptoms ɗin wannan shan kayan matan da muka faɗi cewa baƙin ciki da zama cikin damuwa. Yana cikin babban abin da yake ciki da yawa, 90% ɗin matan da suke amfani da wannan abubuwan za ka gansu sun samu kansu cikin damuwa da baƙin ciki. Za ka ga abin da bai kai ya kawo ba ya firgita su, ya tayar musu da hankali. Amma na ga lokaci ya riga ya tarwatse ya kama mu. In Allah da sati mai zuwa in ya zo sai mu ɗauki wani topic ɗin insha Allahu, mu bar maganan kayan matan nan haka nan insha Allahu ni ya ishe ni. In dai ba zuwa suka ƙara tare ni ba da suka tare ni satin da ya wuce. So insha Allahu za mu taƙaita shi har da kuma muka samu wasu ƙara
To amma na san akwai mutane da za su, kamar wanda ba samu sun saurara tun daga farko ba, ko wanda za su buƙaci sa san inda za su samu shi wannan program da aka tattauna kenan.
Eh, na farko za su iya samu a Zita TV a YouTube, wanda suke da YouTube za su je Zita TV. Zita ɗin ana spelling ɗin shi da Ziter. Ziter, Zita TV. In ka je YouTube za ka gan shi, za ka ga programs ɗin hawan da muka yi da kwanakin baya duk za ka yi ka saurara. Na biyu kuma za ka iya zuwa a Instagram, in kana Instagram za ka gan shi, za mu yi saving ɗin shi, za ka iya ka saurara a Zita Public. Za ka gan shi kuma Zita ɗin Ziter Public. To shi ma idan mutum ya je a kan Instagram zai kalla. Sannan kuma in kan je shafin ɗin Vision FM, shi ma za ka ga shi ma sun yi saving ɗin shi, za ka iya saurara a kan shafi na Vision FM. Sannan kuma za ka iya samun mu a WhatsApp, wanda number WhatsApp ɗin shine 090 4209 6569. 090 4209 6569. Shi ma idan ka je lokaci in mun yi kuma audio ɗin shi ma mukan yi sharing ɗin shi a cikin wannan group ɗin namu na WhatsApp. Sannan kuma saboda mutane su ƙara su saurara. Waɗannan su ne wuraren da muke ganin insha Allahu mutane idan suka je za su samu kuma su saurare mu, su ji abin da aka yi, su maimaita kuma su yi sharing da 'yan uwansu waɗanda ba su samu cikin jin labarin ba. Sannan 'yan matan da suke kullum zaune a kai cewa sai sun sa ki a ciki. To mu ba malamai ba ne balle mu zauna mu ta kawo musu ayoyin Kur'ani da hadisai da sauransu, amma dai irin wannan bayanin da muke wanda na keke da keke ne, binni ce da binni, labari da labari, mu zauna kan abin da muka gani, mu zauna a buɗe a yi magana sosai, a san abin da ya kamata a yi. To insha Allahu za a samu a saurara kuma insha Allahu za mu samu cikin al'ummar mu mu rage wannan damejin da muka yi ma kanmu.
To mai sauraro, aka ce laifin daɗi ƙarewa. A madadina ni Suleiman Lawan Usman da na shirya na gabatar a wannan rana, sai kuma wanda muka tattauna da shi a cikin shirin, wato Ibrahim Hussein Abdulkarim, muke cewa a huta lafiya.
Eh? Wani akwai wani ma soja da yake shi can baya bacci, shi duk Saturday shine favorite day ɗin shi. Shi zuwa da shi da matan shi zauna saurara.
Wallahi mutane suna son program ɗin nan.